أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب, wani babi da zai mana bayanin tawakkulihi, tawakkalin Annabi sallallahu alaihi da dogaro ala Allah, wa ismat lahi ta'ala lahu minan nasi, da kuma kariyar da Allah ya bashi daga mutane. Allah ya tsare Annabi sallallahu alaihi, ya bashi kariya. Wallahu ya asimuka minan nas. Da ana yi masa gadi, ana gadin gidansa, amma da aka saukar da wannan ayar, ce kowa ya tafi gida, Allah ya kare shi. Wallahu ya asimuka minan nas. Dama can Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'ina. Hadisi Jabir bin Abdullah qala gazauna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gazwata Najdin, ma'ana yaƙin da muka yi wajen Najd. Wajen Najd shine arewan yamma da Makka, wajejen Riyadh kenan, shine Najdi. Shi ko ina da sunansa, akwai Najdi, akwai Tihama, akwai Hadramaut, akwai Yamama, akwai Hijaz. Adrakatuhu alqa'ilatu, sai suka yada zango. Ƙa'ila kuma shine yin bacci bayan azahar, hutawa bayan azahar. Mana sai hutun ya kama su, za su ɗan kwanta su huta tsakanin azahar da la'asar, shine ƙailula. Huwa fi wadin kathiril idahi, a lokacin da ya da zangon ya kama su, sai ya kamata sai ya da zango, to sai aka ci sa'a kuma an zo daidai wani guri mai yawan bishiyoyi, yana da yawan manya-manyan bishiyoyi masu ganye. Fanazala tahta shajaratin, sai Annabi sallallahu alaihi ya duba wata bishiya. A wata ruwa sai suka duba wa Annabi sallallahu alaihi bishiya mai kyau, mai ganye, mai inuwa, sai suka ware wa Annabi ita, suka ce ya zauna a nan. Kowa kuma ya tafi ya duba inuwa mai kyau, hima ya zauna. Wastadalla biha wa allaqa sayfahu, irata ya takwabinsa a jikin bishiyar, irata ya takwabin. Fatafarraqa nas fi shajari, mutane duk suka bazu, kowa ya samu bishiya, yastadilluna, suna neman inuwa, wancan ya tafi wancan inuwa, kowa ya tafi bishiya, ya samu bishiya ya zauna. Tunda dama ya ce kathirul idha, akwai bishiyoyi masu ganye masu yawan inuwa da yawa a gun. Annabi ya rataye takwabinsa a cikin bishiya, kuma bacci zai yi, kuma a dokar daji, amma a cikin sahabbansa.
Wa bainama nahnu kadhalika, ya ce muna cikin wannan yanayi, kowa yana hutawa, kowa yana kwanci, yana jin daɗin inuwa. Id da'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ku Annabi sallallahu alaihi ya kirawo mu. Faji'ina, sai muka zo muka taru, duk muka taho da sauri. Fa idza a'rabiyu, sai muka tarar da wani baƙauye a gurinsa. Ƙa'idan bai ne da yana zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce sunansa Gaurasu bin al-Haris, haka ya zo a wata riwayar. Faƙala inna hadha atani wa ana na'imun, ya ce wannan ya zo ya same ni ina barci. Fakhtarata saifi, sai ko ya zare min takobi na, ya ɗauki takobi na ya zare. Wata ruwayar ya ɗauka zai caɓa wa Annabi sallallahu alaihi, sai yake cewa ai in ko ya caɓa mar ai bai jarumta ba, ƙware ta hehi ya farka kuma ya kai hehi da ran a farke. In ya je ya ce yana bacci ya kai hehi za a ce matsoraci ne, to baya ta hehi ya kai shi a farke ba yana bacci ba. Ya ce wa ana na'iman fakhtarata saifi fastaiqaztu, ya ce he na farka, wa huwa qa'imun ala ra'si, yana kaina a tsaye, mukhtaritun sultan, ya ɗauki takobina ya zare takobin tsirara. Ne sultan ma'ana takobin yana hannunsa tsirararsa, ba a cikin kwansansa yake ba. Na farka na ga mutum a tsaye a kaina kuma ga takobi tsirara. Kala, sai ya ce mini, in ji Annabi sallama, sai ya ce wa Annabi, shi wani mutum ya ce wa Annabi, man yamna'uka minni, waye zai kare ka yau? Waye zai hana in caɓa ma takwabin nan? Waye zai tsare ka? Waye zai baka kariya? Faɗa min hi. Ƙultu, sai Annabi ya ce Allahu, ce Allah ne zai kare ni, Allah shi zai kare ni. Yana cewa a wata ruwayar da ya ce Allah ne zai kare ni, sai ku ya kama karkarwa, sai takobin ya faɗi. Sai Annabi sallama ya karɓi takobin, ya ɗauki takobin, ya ce to kai kuma yanzu waye zai kare ka? Ya ce uwarka ce za ta kare ni. Da ya fiya mun ji labarin ce kai baka rama cuta ga macuci, baya rama cuta ga macuci, a'a ya fiya yake ahuwa, baya ɗaukar mataki in an man laifi. In ka ga ya ɗau mataki to ka taka dokar Allah, to a wani lokacin zai ɗau mataki, amma shi a karan kansa duk abin da kai mar ba zai ɗau mataki ba. Yana da haƙuri, baya rama cuta ga macuci. Wannan ruwayar kuma ya ce fashamahu thumma qa'ada, ya ce ina cewa Allah ne zai kare ni, sai kawai ya mayar takwabin cikin gidansa, ya sa shi a gidansa. Shi ne fashamahu, ma'ana ya mayar da takwabin cikin gidansa. Faƙa'ada kuma ya zauna, thumma qa'ada sannan ya zauna. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi yana cewa Allah ne zai kare ni, sai ya kiɗi me ya rasa ma me zai yi, kawai ya mai da takwabin cikin gidan sanhon takwabin sannan ya zauna. Kaga kariya ce daga Allah kenan da tsari. Ga mutum da takobi a kanka, amma ka ce Allah ne, ba layar ɓata ya danna ba, ba shashatau ba, ba kawai ce Allah ne zai kare ni, kuma ya kare shi. Fa huwa hadha, ya ce kun gan nan gahi nan, da ya ɗau takobi zai caɓa mun, na Allah ya kare ni daga sharrinsa. Qala wa lam yu'aqibhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi bai ɗauki mataki akan wannan arnan ba. Ƙyale shi ya tafi, ya ce je ka. Kaga yanzu kai ne ka ga mutum takobi a hannunka, Allah ya kawo a ce ya taho zai kawai ya tuntuɓe ya faɗi, kai kuma ka ɗauko takobin, za ka fasa? Eh?
Sai dai tsoron hukunci mana.
Ba za ka fasa kenan.
A ni ba zan fasa ba.
A dole tsoron hukunci ne sa ka ɗan yi.
Tsoron hukunci.
A tunanin cire ka.
Eh?
A tunanin cire mutum zai ɗauka.
Ko yanzu rayuwar ta lalace.
A'a, ta ai misali yanzu ba ga ɗan acaɓa na da
Eh, shi ma me aka yi ba abin da aka yi ba yi.
Kaga ba wani abu. To mutum ne zai kashe ka, kuma kai ka samu dama, kuma ya za ka yi? In ka bar shi ma ai kana cikin hatsari ko? To yi kuma ya ƙyale ya ce je ka, ya tafiyarsa. To mu yanzu idan aka ce mutum ya zo ya tsaya a kanka da takobi, me za ka fara tunowa? Ihu agajin yan uwa za ka fara tunowa ko Allah za ka ce? Eh?
Ba kowa ne yake
Ba kowa ne ba tunanin ba malam. Wallahi ba kowa ne ba tunanin ba.
Ba kowa ne zai ce Allah ba ko?
Ai kuwa. Ai dai kawai wani ya ce to inda ƙarfi na ya ƙare ko kuma.
Ko kuma ya kurma ihu ba?
Eh.
Ko ya sara a guje. To kuma kafin ka fita kuɗin ya kawo mahi. Kafin ka gudun ya kawo maka shi. A to baka gani yanzu idan aka ce ga 'yan fahi nan a kan hanya suna fahi, duk wanda ka ga ya sa kai to ya hirya kansa.
Ya bar tunaninsa.
Akwai ba Allah ya sa a gaba ba.
Wani tunani a jikin shi.
Akwai wani tunani a jikinsa wanda yake ganin ba za a gani ba, ko kuma 'yan fahin ba za su yi markomai ba, yana da laƙani. Amma ba kowa ne zai bi ƙirji sai mun yadda da Allah ba mu tafi ba.
Gaskiya ne.
Babu bayani ma ba'atha annabi sallallahu alaihi wasallam min al-huda wal ilm. Babun bayanin abin da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka aiko shi da shi na shiriya da ilimi. Hadisi Abi Musa annabi sallallahu alaihi wasallam qala mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda, misalin abin da Allah ya aiko da shi na shiriya, wal ilmi da ilimi, ka mathalil ghaithi al-kathir, kamar ruwa ne mamako, kamar irin ruwan saman nan ne mamako. Asaba ardan, yadda ki ƙasa aka yi ruwan, ruwan yayi ruwa. Fakana minha naqiyatun qabilatul ma fambatatil kala wal ushbu kathir wa kanat minha ajadibu. Yace to a cikin wannan, a cikin duniyar da sashen da aka tafka ruwan, to akwai wani guri kuma na ƙiyatun, guri mai kyau mai dausayi, ya karɓi ruwa, ya fitar da tsirai, ya yi tsiran ya kyau. Shine ƙabilatil ma, ya karɓi ruwan, shuka ta fito, mutane suka yi noma. Fambatatil kala, ta fitar da tsirai, wal ushba, ma'ana ta fitar da ciyayi da ganye da sauransu. Alkala shine ciyawa kenan, da abincin dabobi da kuma tsirai.
Sun ce ushuba ɗanye kenan, ɗanye ɗanye, da wanda yake kore shar da wanda ba kore shar ɗin ba, suka fito suka yi kyau. Wa kanat minha ajadibu, kuma a ciki akwai ajadibu, ma'ana gurin da yake riƙon ruwa amma baya fidda ciyawa, kamar gurin da ruwa yake taruwa kenan ko, kamar ƙeƙuwa da gurin da yake kogi ne, ruwan shuka ba ta fitowa saboda ruwa ne a gun. Sai ya karɓi ruwa ya tara ruwa, amsakatil ma'a, ta riƙe ruwan. Fa nafa Allahu bihan nas, Allah ya amfana mutane da wannan ruwa, wannan ya zo ya iba ya sha, wannan ya zo. Fasharibu, suka sha, wa saqau, suka shayar da amfaninsu, wa zara'u, suka yi shuka. Kaga wannan ai ta yi albarka ko? Wannan ɓangaren wani gurin ya karɓi ruwa, ya fidda tsirai, ya fidda shukoki, ya fidda abincin mutane da abincin dabbobi. Sannan wani gurin kuma ya riƙe ruwa, ya tara ruwan, a mutane sun zo sun iba sun shayar da dabbobinsu. Wa asabat minha ta'ifatan ukra, wa'anda kuma wannan ɓangaren kuma da ruwan hima aka tafka ruwan agun, inna ma hiya qi'anun, shi fako ne, la tumsi kuma baya riƙe ruwa, wala tumbitu kala, baya fidda tsirai. Kun gane ko? To wannan shine misalin wanda ya yi ilimi da wanda bai. Ga ruwan da an tafka shi, Alƙur'ani ga an saukar da shi, an ce ba a hana kowa karanta shi ba ko? Amma mutane sun ƙi karanta. Kai har a ƙauye fa yanzu akwai inda suka ɗauka kai in za ka yi karatu sai ka gaji karatu, in ba ka gaji karatu ba kai. Islamiyya ce za a buɗe, wani ɗalibi na yana zuwa nan yana yin karatu, za su buɗe islamiyya a garinsu. Aka ce ai ba su gaji karatu ba. Da aka kira wanda suka gaji karatun, aka ce su za su buɗe islamiyyar, kuma su ba su damu da islamiyyar ba, sai ta baje. Dole daga baya wanda ba su gaji karatun ba su ne suka ci gaba da yin karatu. Ka ji ba ka gaji karatu ba. Waye bai gaji karatu ba? Ba a karatu ba annabi ake gada ba? To kowa magajin annabi sallallahu alaihi wasallam ne in ka sa kanka. Ya ce ai ba su gaji karatu ba, kai ka ji, saboda ba kowa ne yake karatun ba ya gada ke. To sai ga kuma wanda ya gaji karatun ma kuma bai karatun ba, kuma an zo mai karatun baban nasa ya kauce, kuma shi ya zo bai karatun ba, kuma an ce tun da ya gaji karatu shi za a sa, ko bai iya ba shi za a yi ma cika. To wannan misalin wanda ya ilimi da wanda bai ilimi ba kenan. Fa zalika mathalu man faqaha fi dinillah, wannan shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah, wa nafa'ahu ma ba'athani, abin da aka aiko ni da shi ya amfane shi, ma ba'athani Allahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi, fa alima, ya koya, wa allama, ya koyar. Wa masalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, da kuma misalin wanda bai daga kai ya kalli abin da annabi ya zo da shi ba, walam yaqbal hudallah, bai karɓi shiriyar ladhi ursiltu bihi da aka aiko da ita ba. To da wanda suka daga kai suka kalli karatu da wanda ba su daga kai sun kalli karatun ba, yanzu wanne ne suka fi yawa?
Wanda ba kalli karatu.
Eh?
Wanda ba su kalli karatu ba.
Ya ce wanda wannan shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah, shine misalin wancan gurin da aka yi ruwa ya fidda tsirrai, ya fidda abincin dabbobi da abincin mutane da ruwan da mutane za su sha su shayar da dabbobinsu. Wannan kuma an tafka ruwan amma bai fidda ciyarwa, bai riƙe ruwan ba, ya silale ya yi tafiyarsa. To shine misalin wanda ya fahimci addini da wanda bai fahimta ba. Kuma yanzu wannan wayar da social media ɗin nan duk sun hana mutane karatu. Mai karatun ma sai su ɗauke mara hankali da wannan wayar.
Bayan ta taɓa shi.
In dai kana da wani in baka yi taka tsantsan ba, sai ta hana ka sakar, ta ɓata ma lokaci. Ka dinga kallon banza na ba gaira ba dalili. To yanzu sai ka ga karatun, musamman mun birane, sai ga karatun yanzu kwata-kwata na alƙur'anin ba a yinsa, sannan na fiƙihu ma ba za a yi ba, sai dai kawai mu zauna haka. Kuma duk wanda ka gani a duniya nan, inda ɗan adam ne, duk abin da ya sa kansa zai iya. In ka sa kanka yanzu za ka iya yin karatu, ka tashi tsaye ka ga cewa sai ka koyi karatu, za ka iya yi. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, wa kana minha ta'ifatun qayyalat ne ko, amma qabilatul ma'i ne ko? Eh, amma ya unce abu kuma ya kamata a ce ba ci abu. Qabilatil ma'i ma sai aka sa wai qayyalat qayya. Qabilatil ma'i ne. In kuma aka wasu na cewa ƙayyalata ɗin shine a ce shan ruwa da rana, kamar da ƙarfe 12 ko 13, ƙarfe 1, in aka fasara da ƙayyalatul ma'i ne. أخرجه البخاري في كتاب العلم، باب فضل من علم وعلم. Falalar wanda ya koyi ilimi kuma ya koyar. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu da wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.